Mace ce take so ta je aikin hajji da kuɗinta, sai mijinta ya ce ba za ta je ba, sai dai ta biya mishi su je tare ko ta bari idan ya samu kuɗi ya biya su je.
Tafsirin Alƙur'ani mai girma kenan tare da Sheikh Dr. Adam Tukur Almanar daga masallacin Almanar da ke cikin garin Kaduna, wanda Alhaji Garba Sunusi Ɗantata na gidan man MRS da ke titin Ali Aqilu a jihar Kaduna ya ɗauki nauyin kawo muku fi sabilillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da taƙaita mu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar inda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, yau muna yinin Ramadana na 12 na wannan shekara ta hijiriya da muke ciki 1447, wanda ta yi daidai da 1 ga watan 3 na wannan shekara ta miladiya 2026. Muna nan dai a suratun Namli, suran tururuwa. Za mu tashi da yardan Allah akan aya ta 20 daidai. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين. لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبإ بنبأ يقين. إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم. وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون. ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون. الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم.
Masha Allah. Alhamdulillah. A ayoyinmu na jiya mun karanta irin baiwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi wa Annabi Sulaiman, ya tara masa dukkan mutane da aljanu da nau'in dabbobi da tsuntsaye. Allah kuma ya ba shi iko da ƙarfi yadda yake iya sarrafa su. Yana sarrafa su, ya jujjuya su, ya umurce, ya musu koma da komai. Allah ya sallada shi, ya ba shi iko da ƙudura a kansu. Yanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba wa mutum iko da ƙudura a kan garken raƙuma, kaga mutum ɗaya yana kiwon raƙuma guda 100, kaga mutum ɗaya yana kiwon shanu 150, mutum ɗaya yana kiwon tumaki da akuyoyi wajen 100. Amma da ya ba su umarni he su tsaya, da ya juya su nan su yi nan, da ya tsai da su su tsaya, da ya tsare su su tsare, ba ɗaya da yake musu bori. Ɗaya da idan Allah Maɗaukakin Sarki ya cire ikon da ya ba ɗan adam a kansu, to wallahi mutum ba zai iya wa dabba guda ɗaya ba, in ta mai bore ba zai iya mata ba. Amma ya ga mutum ɗaya yana controlling dabbobi guda 100 a gaban shi, ya tsawatar musu su bi.
Ka ga raƙuma garke 100, ya riƙe ɗaya akalan ɗaya yana janta, duk sauran suna bi, ya tsai da su su tsaya, kuma ya ɗora musu lodi su tashi kuma su bi shi. To haka irin wannan fawa da irin wannan ƙuduran Allah ya bawa Annabi Sulaiman akan aljanu, haka akan mutane, haka akan dukkan dabbobi da tsuntsaye. To cikin haka Annabi Suleiman idan dare ya yi yakan bincike su ɗaya bayan ɗaya ga wanda baya nan, kamar yadda za a zo mutum yana da sojoji da abin suna reporting, ana ɗauka attendance, da daddare kowa ya dawo a ɗauka. To wata faqqada tsaira, wata rana yana bincikan tsuntsaye, yana bincikan su, faƙala sai ya ce maliya la'aral hudu huda, me yasa ban ga huda huda ba? Ina tsuntsun nan huda huda ya shiga? Wato tsuntsayen suna nan nau'i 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 nau'i, kala kala. Ya bincike waɗannan ya ga suna nan confirm, ya bincike waɗannan suna nan confirm. Da ya zo yana bincika sai ya ga babu alhuda huda, tsuntsu da ake kiran shi huda huda. Annabi Sulaiman ya ce me yasa ban ga huda huda ba? Am kana min alghaibin, ko baya nan ne? Ya bincika dai ya tabbatar baya nan, bai reporting ba, bai dawo ba. Sai Annabi Suleiman ya ce la'u'adhibannahu, wallahi tallahi sai na masa azaba. Rantsuwa yayi wannan, ya ƙarfafa rantsuwan, ya ce sai na azabtar da shi. Me yasa ya tafi ba da izini na ba? Kaga duk tsuntsun da zai fita ya je wani waje sai ya zo neman izini a wajen Annabi Suleiman, ya ce zan je kaza, zan dan fita, ranka ya daɗe. Ya ce je ka da yanzu cikin minti kaza. Haka nan ma dabbobi, haka nan duk wata halitta iya waɗanda Allah ya ambata ya ba shi ƙarfi a kansu. Ya ce to wallahi wallahi sai na azabtar da shi azaban shadidan, azaba mai tsananin gaske, sakamakon ya fita ba da izini na ba, kuma bai dawo a kan lokacin da a nace kowane tsuntsu ya kasance a lokacin. Idan ma azaban ma na ga ba za ta yi ba, aula azbahannahu, ko kuma zan yanka shi ma kawai, yanka shi gama da shi. Aula ya atiyanni bi sultanin mubin, ko ya kawo mun wata kwakwarar hujja da ta sa ya tafi ba tare da izini na ba, ko kuma ya yi jinkirin dawowa sama da lokacin da na ƙayyade ma kowa. Idan ya kawo mun hujja bayyananne gamsasshe mai ƙarfi, to shikenan ya tsira. Fa makatha ghaira ba'idin, ba a ɗan wani ɗan lokaci ba, kawai nan take kawai, faƙala sai ga huda huda ya dawo. Faƙala sai ya ce ranka daɗe, a hattu na je na kawo maka labari ne, information, bima lam tuhit bihi, wanda kai baka san da shi ba kuma labarin nan bai zo maka ba. Menene labarin? Ji'ituka min saba'in, inda ka gani ɗina na zo maka, na zo ne daga ƙasar Saba, ƙasar Saba, binaba'in yaqinin, da labari tabbatacce na yaƙini wanda babu shakka, babu tababa, babu kokwanto, babu ƙarya a cikin labarin. Labari ne na yaƙini. Menene labarin? Ya ce inni wajadtu ra'atan, wannan ƙasar da na fito ranka daɗe, na tarar da wata mace, tamlikum, ita ce sarauniyarsu, ita ce sarauniyarsu wanda take mulki a kansu. Na tarar da ita wa utiyat min kulli shay'in, an ba ta duk abin da mai mulki yake buƙata a rayuwarsa ta duniya, duk an ba ta, an hore mata, an yassare mata, an ba ta min kulli shay'in, an ba ta komai irin wanda masu sarauta dai suke buƙata. Sannan walaha arshun azim, tana da karaga, tana da gadon mulki, kujeran mulki mai girman gaske, mai girman gaske, irin wanda za a ce ga girman mulkinta, ko za a ce mai mulki ne mai sarauta sanda ta ɗaya ko sanda ta biyu ko mai sanda ta kaza, gashi nan dai irin a girman mulki da kujeransu na da. To tana da babban kujera na mulki. Ranka daɗe, wajattuha, na tarar da wannan matan duk da wannan ni'iman da Allah ya mata na girman mulki da sarauta. Wajattuha yasjuduna lishamsi, suna yi wa rana sujada, suna bauta ma rana, min dunillahi, koma bayan Allah.
Maimakon Allah da ya bata wannan mulkin, ya mata wannan ni'iman, a samu tana bauta wa Allah, tana gode wa Allah, tana biyayya ga Allah, sai na tarar da ita shirka take yi. Shirkan kuma ita ce bauta ma rana. Kuma wa zayyana lahmu shaitanu, shaiɗan ya zayyana mata ita da mutanenta ɗin, mabiyanta gaba ɗaya, cewa wannan shine addinin daidai, su ne suna kan hanya. Aƙidar bauta wa ranan nan, shaiɗan ya ƙawata musu haka a zuciyansu. Fasaddahum anis sabili, ya hana su, hakan ya hana su gane tafarki madaidaici, ya hana su gane cewa Allah shi ya fi cancantan a bautawa. Fahum la yahtadun, saboda haka ba za su taɓa shiriya ba, sun ƙi shiriya, sun ƙi kama tafarki madaidaici. Allah yasjudu lillah, sun ƙi wa Allah sujada, bauta wa Allah Maɗaukakin sarki, alladhi yukhrijul khaba'a, wanda yake fidda tsiro, tsirrai, wanda yake fidda abin da ke ɓoye, afwan, wanda ke fidda abin da ke ɓoye, fi samawati, a cikin sammai bakwai, wal ardi, da ƙasai bakwai. Wa ya'lamu ma yukhfuna, wanda yake Allah nan da ya dace su bautawa shine Allahn da ya san dukkan abin da suke ɓoyewa, wa ma yu'linuna, da abin da suke bayyanawa. Allahu, shi Allah nan da ya dace su bautawa, la ilaha illa huwa, babu abin bautawa da gaskiya sai shi. Rabbul arshi, shine ubangijin al'arshi, al'azimi, mai girma. Wannan Allah shi ya fi dacewa, shi ya fi cancanta su bautawa, sun ƙi su bauta masa. Kaga Allah shine ya san dukkan abin da ke ɓoye, kamar yadda Allah ya ce a suratu Ibrahim, inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama'i. Allah babu abin da ke ɓuyan masa a cikin sammai da ƙasai, kuma ya san duk abin da mutane ke ɓoyewa a cikin zukatansu da abin da suke bayyanawa akan a harasansu suke furtawa. Wannan Allah shi ya dace su bauta, amma sun kafirce masa. Na'am.
قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين. اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون. قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون. قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين. قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون.
Na'am, qalat, sai wannan matan baiwar Allah basarakiya sai ta ce, afwan, afwan. Qala, sai Annabi Suleiman sai ya ce, sananzur, ya huda huda, na ji bayaninki, amma sananzur, za mu yi bincike, mu tabbatar da a sadakta, ka faɗi gaskiya, kana kan gaskiya, am kunta minal kadhibina, ko ƙarya kake don ka tsira daga azaba da punishment. Saboda haka ga hanyar da za a bi ungane ɗin. Idhab bi kitabi hadha, Sai Annabi Suleiman ya rubuta wasiƙa, takarda mai muhimmanci daga shugaba zuwa shugaba, daga fadan basarake zuwa fadan sarauniya. Ya ce, ka je da wannan littafin, fa'alqih ilaihim, ka je ka ajiye musu kawai a gabansu a fadan. Thumma tawalla, sai ka juya baya kawai, kar ka ce ƙala. Fanzur madha yarji'un, ka tsaya a wani waje ka makale ka laɓe. E, tunda tsuntsu ne zai riƙe kai ya je ya jefa kawai haka, sai ya makale a wani go, tunda ɗan tsuntsu ne huda huda. Fanzur, ka je ka duba, ka nazarta mun da kyau, ka ga madha yarji'un, wani irin reaction za su yi idan suka karanta littafin, wani irin martani ko wani irin menene martani dai kawai za su maida. Kawai sai ta ga littafi fat akan teburinta ko kuma akan fadanta inda take zaune dai. Qalat, sai ta ce da ta gani, ta ce, ya ayyuhal mala'u, ya ku fadawana, inni ulqiya ilayya kitabun, ga wani littafi fa, wata takarda, wasiƙa an jeho mun ita, kuma littafin nan daga ganin shi karimun, babba ne. E, littafin babba ne, wato takardan daga babban mutum ne ta fito gaskiya, daga babban waje, saboda ganin irin stamp ɗin da irin yanayin yadda aka rubuta shi da kuma abin da aka rubuta shi ɗin, ta ga lallai littafi ne mai girma, mai daraja. Tana duba ya ta ce, ah, innahu min Sulaimana, a'a, daga hamshakin basaraken nan da muka sani, mai mulkin nan mai suna Sulaiman. Wa innahu bismillahir rahmanir rahim, kuma littafi ne da aka buɗe shi da bismillah, aka fara rubuta bismillahir rahmanir rahim, shi aka fara rubutawa. Sai next aka rubuta me? Allah ta'alu alayya, kada ku kuskura ku ja da ni, kada ku kuskura ku nuna mun girman kai. Wa atuni musulmi, ina son da zaran kun karanta wannan wasiƙa tawa, ku zo mun kuna musulmi gaba ɗaya, waɗanda suka musulunta suka miƙa wuya ga Allah. Kada ku yadda ku ja da ni, na fi ƙarfinku ta kowane ɓangare. Ta karanta, ta yi ajiyan zuciya, in ji ni kenan wannan. Kun san irin wannan fa dole ka yi haka ce to, a ɗan girgiza kai. Kala, sai ta ce, ya ayyuhal mala'u, ya ku fadawa na, aftuni fi amri, ku bani shawara kyakkyawa akan wannan al'amari. Ku zo a zauna a tattauna, ku bani shawara. Ma kuntu qati'atan amran, ni bani da ta cewa, ba zan taɓa yanka wani al'amari ba cewa zan yi ko ba zan yi ba, hatta tashhadun, sai kun zo mun zauna, mun tattauna, mun tattauna, mun jujjuya al'amarin, mun ga me yafi dacewa. Ƙalu, sai suka zo aka tattauna ɗin. Ƙalu nahnu ulu quwwatin, suka ce, ya ke mai martaba, mai daraja, ba fa wani wanda zai zo ya mana barazana a nan, wai kar mu ɗaga mai kai, kar mu nuna wani abu nan, kar mu ce ƙala. To nahnu ulu quwwatin, mu fa barada ne a filin daga, mu fa barada ne a filin yaƙi. Wa ulu ba'sin, mu masu tsanani ne, shadidin, masu tsanani ne sosai a wajen yaƙi. Saboda haka wal amru ilaiki, mu mun miƙa al'amari a wajenki. Duk abin da kika ce, fanzuri, ki duba ke, ki nazarta, ki yi tunani, ma za ta amurin, da me za ki umurce mu? In yaƙin ne za a yi, to kin san yadda muke, mu barada ne a wajen filin daga, muna da tsanani sosai, duk wanda muka kafsa da shi sai mun kai shi ƙasa. Amma in kin ce a miƙa wuyan, to in kin zaɓi a fafata ɗin, to mu dai ga matsayinmu, mun miƙa al'amari a gare ki. Sai ta ga kaman za su ja da shi ɗin, Annabi Suleiman. Ta ce, Kala, sai ta ce, innal muluka, kun ga masu mulki, Idza dakhalu qaryatan, idan suka shigo ƙasa, suka ci nasara, suka ci ƙasan da yaƙi, to afsaduha, lalata ƙasan suke yi. Zo mu duba abin da ake a Iran ko? A Iran da kuma Isra'il. Duba inda Isra'il suka rududdige Palestine, suka niƙe, suka dandake ko'ina. Kaga gini mai kyau da tsawo da komai, cikin kwanaki kaɗan sai kaga an ragargaza shi har ƙasa, an mai da shi menene? An mai da shi turɓaya. Idan sarakuna masu mulki, masu fawa suka shigo ƙasa fa rugurguza ta suke yi. Wa ja'alu a'izzata ahliha, sai kaga sun sanya mutane wanda da suke da ‘yanci da izza da daraja da kima a idon mutane, sai a mai da su azillatan, fursunonin yaƙi. Kaga an ɗaɗɗaure musu hannu, an ɗaure musu ido. Kaga a ga wannan da shine minista wane, wannan da shine gwamna, wannan shine chief of kaza, chief of kaza, shine MD, shine kaza. Idan fa yaƙi ya ci gari, za ka ga irin waɗannan duk sun zamanto ƙasƙantattu, bayan da ana ganin su su ne masu daraja. In za su wuce sai da jiniya, in sun zo waje sai an buɗa musu. Idan yaƙi ya ci ƙasa, duk waɗannan fa a ƙasƙantattu za ku gan su kai an ɗaure su, ana ta dragging ɗinsu, ana jan su a ƙasa kawai. Wa kadhalika yaf'alun, haka masu mulki da isa suke yi wa ƙasa idan suka shiga. Amma ta ce zan gwada su, zan gwada su da tawa basiran da hikiman da Allah ya mun. Menene gwadin?
وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بم يرجع المرسلون. فلما جاء سليمان قال أتمدونن بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم، فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون. ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون.
Na'am, Annabi Sulaiman alaihi salam, ita Bilkisu sai ta ce, ita wannan sarauniyar, ta ce bari in gwada su, wa inni mursilatun ilaihim bi hadiyatin, zan aika musu wata gwaggwabar kyauta mai daraja, fanaziratun bima yarji'ul mursalun, mu ɗan dakata mu ga 'yan saƙonmu ɗin da wani jawabi za su dawo. In an karɓi saƙon an yi shiru, to waɗannan kawai 'yan barazana ne, 'yan abun duniya ne kawai. Idan kuma saɓanin haka ya dawo mana, sai mu sake kuma tunani wane mataki za a ɗauka. Falamma ja'a Sulaimana, yayin da ‘yan tawagan kai kyautan wa Annabi Sulaiman suka je wajen Annabi Sulaiman ɗin, ta tura tawaga da kyauta mai daraja, wanda ya haɗa da zinarai da gwalagwalai da mene, irin kyauta dai na sarakuna zuwa ga sarakuna, mai daraja ƙwarai da gaske kyautar. Yayin da tawagar kai kyautan suka isa ƙasar Annabi Suleiman, suka je fadansa suka riske shi, sai suka gaishe, suka ce ranka daɗe, suka yi gaisuwa, daga sarauniya wance muke, ta turo mu mu gaishe ka, mu jinjina maka, sannan ga abin da ta bamu mu kawo maka. Annabi Suleiman yana dubawa, kala sai ya ce, ah, atumiddunani bimalin? Ok, da dukiya mai ɗimbin yawa za ku turo mun, za ku aiko mun haka a matsayin kyauta?
To ai ina tabbatar muku, fama atani Allahu, abinda ni Allah ya bani na alkhairi, na dukiya, na mulki ta kowane ɓangare, khairun mimma atakum, yafi abinda kuke da shi. Ni abinda nike da shi yafi naku gaba ɗaya. Bal antum bi hadiyatikum tafrahun. Eh, naga kuna alfahari da wannan yar kyautan da kuka bani, kuna ganin wata kyauta ce da ta kai ma a duba. To ba komai bane wannan. Saboda haka irji ilaihim, ɗauki kyautan nan ka mayar musu da ita, mai da ita fada. Falana atiyannahum bi junudin, ai a wasiƙa ta ba kyauta ko kuɗi nace su kawo mun ba, su zo mun kuna musulmai ne. Abinda na nema kawai, ba dukiya na nema ba, ba abun duniya na nema ba, ba kyauta na nema ba, ku zo mun kuna musulmi masu imani da Allah, shi na nema a takardata. Tunda kun kawo mun saɓanin abin da na nema, to ku mai da kyautanku. Falana'tiyannahum bi junudin, ka gaya musu cewa ina nan zan zo musu da wata irin runduna, la qibala lahum biha, wanda ba za su iya fuskantanta ba, ba za su iya tare rundunar nan ba. Sannan wala nukhrijannahum minha, wallahi za mu fidda su daga wannan ƙasar ta Saba, azillatan, suna ƙasƙantattu, wahum sagirun, kuma suna masu ƙaranta, suna masu ƙaranta. Za mu ƙasƙanta su. Kun ga abin da take tsoron ko? Idan suka shiga, innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha azilla. To ga su nan ce za mu zo mu ƙasƙanta su a ƙasan tasu, mu fidda su suna ƙasƙantattu, wulaƙantattu. Na'am.
قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين. قال إفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين. قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي. قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر. ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم.
Qala, sai Annabi Sulaiman alaihi salam yana so ya nuna mata, ya ɗan gwada mata cewa ya fi ƙarfinta kawai. Sai ya ce ga ɗan gwadin da zai musu. Ƙala ya ayyuhal mala'u, ya ku cikin taron nan na mutane, aljanu, tsuntsaye, dabbobi, duk da Allah ya tara masa ya bashi fawa da ƙarfi a kansu. Sai ya ce ya ku wannan taron, ayyukum ya atini bi arshiha, wane ne zai ɗauko mun karagan mulkinta? Wane ne zai ɗauko mun karagan mulkinta, kujeran mulkinta ma gaba ɗaya? Qabla an ya atuni muslimin, kafin su zo mun suna musulmi, ina son karagan mulkinta da kujeran mulkinta ya riga zuwa nan. Qala ifritun min aljinni, sai wani aljani mai suna Ifritu, su ma suna nan kala-kala, ‘yan ƙabilu-ƙabilu kala-kala haka. Sai wani Ifritu daga cikin aljanu sai ya ce ranka daɗe, ana atika bihi, ni zan zo maka da wannan kujeran mulkin nata, qabla an taquma min maqamika, kafin ka tashi daga zaman fada zan kawo kujeran. Wa inni alaihi laqawiyyun, ni a bisa wannan aikin da ka ɗora min ina da ƙarfi a kai, kuma aminun, ni amintacce ne.
Ba zan je in ɗauko wani kujeran wani kafinta daga shago in kama in ce shi ba ne. Ni zan kawo maka shi bisa amana da gaskiya. Kujeran ne, kujeran ne. Ina fata an gane ko? Kuma ina da ƙarfin yin haka, ina da fawon yin haka. Ku duba fa, a shiga fada fa, ga ganuwa fa, ganuwa, ganuwa, ganuwa a zagaye, kuma a shiga ɗaki kuma inda ake zaman, har a shiga a ɗauki wannan kujeran a tumɓuko shi daga inda yake, a ɗauko shi a kawo. Kun san lallai ba ƙaramin ƙarfi ba ne. To wannan maganan ifritu kenan cikin aljanu. Sai wani da ya ji kuma cikin waɗannan bayin Allahn halittun da suke tare da Annabi Suleiman, sai wani ya ga ai wannan ma ɓata lokaci ne ma ifritu yake, kafin a tashi ma fada, ai an ɗau lokaci. Qala alladhi indahu ilmun min alkitabi, sai wani bawan Allah wanda Allah ya bashi ilimi na littafi ya ce, ranka da ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarafuka, ni zan kawo maka shi kafin ka ƙifta idonka haka kawai za ka ga kujeran yanzu yanzu a gabanka. Ƙiftawa da bismillah kenan in ji Bahaushe. Wato ka ƙifta ido haka ma ya ma daɗe. Ina fata an gane ko? Shikenan kafin a yi wata wata ya ce masa e ɗin kawai, falamma ra'ahu mustaqirran indahu. Yayin da Annabi Suleiman yana buɗe ido yana ganin ga fadar, ga karagar mulkin gaba ɗaya a gaban shi an ajiye ta. Qala hadha min fadli rabbi. Yace wannan daga Ubangiji na ne, bai alfahari ba. Da Fir'auna ya ce haba ai dole ma mu ɗin ba ya ga teku a tsage ba, da ya zo tsallaka ya ce ai dole teku manya ne suka iso, dole ya buɗa mana hanya. Sai da ya tsaya ya yi alfahari. To shi kuma mumini Annabi Suleiman ya ce hadha min fadli rabbi, wannan yana daga cikin ni'imomina, ni'imomin Ubangiji na da falala da favors da Allah Maɗaukakin sarki ya mun. Liyabluwani, ya mun fa don ya jarrabe ni ne, ya ga zan yi girman kai ko jiji da kai, a riƙa nuna mu ne masu mulki, sai mu taka wani, mu buge wani, mu kauda wani, mu matsa da wani, mu yi kaza kaza. Allah ne ya mun wannan falalan domin ya jarrabe ni, ya ga zan yi girman kai da jiji da kai a doron ƙasa. Am ashkuru, ya ga zan gode masa ne, am akfuru, ko zan butulci wa ni'imar Allah, ko zan butulci wa ni'imar Allah. Kun ga ai Karuna shi ma yayi butulci ko? Yace innama utituhu ala ilmin indi fa kharaja fi qaumihi ala zinati, ala qaumi fi zinati. Karuna me ya ce da aka mai nasiha ya daina barna, ya daina kaza da dukiyar nan da Allah ya bashi ya nemi lahira? Yace Allah ma ya san na cancanta, shi yasa aka bani, na cancanta. Lokacin da mutanen Annabi Shu'aib ya ashi, Annabi Shu'aib ya musu nasiha da wa'azi, ku daina tawaye mudu, ku daina tawaye ma'auni da skeli. Suka ce asalawatuka ta'muruka an naf'ala fi alla naf'ala fi amwalina ma nurid. Sallan da kake da yar ibadan da kake ita ne ta sa kake mana shishigi a cikin business ɗinmu har kana cewa mu daina tawaye mudu. To haka mutum sai kaga yana nuna jiji da kai. To shi kuma mumini na Allah, duk ni'iman da Allah ya masa yana ƙara ƙasƙantar da shi ne, tana ƙara sunkuyar da shi, yana ƙara godewa Allah, ba wai alfahari da ɗaga kai ba. Ina fata an gane ko? Ya ce wa man shakara, Nabi Suleiman ya ce duk wanda Allah ya masa ni'ima ya gode ni'imar, fa inna ma yashkuru li nafsihi, yana yi don kansa ne, domin godiyanka ba ta ƙara wa Allah komai. Allah baya ƙaruwa da godiyarka. In ka gode don kanka, Allah ya alƙari in ka gode wa ni'imarsa dai zai ƙara maka. Ya gode wa ni'imar Allah ɗin, ka riƙa tafiyar da dukiyar da ya baka akan tafarkin da Allah yake so. Taimakawa marayu, taimakawa mabukata, masu jinya, ɗaliban ilimi, wanda ba su da abinci, wanda ba su da makaranta, a ɗan gina musu azuzuwa, wanda ba su da masallaci, a gina musu inda za su bauta wa Allah, wanda ba su da ruwa, a ɗan tona musu bohol, gwargwado dai. Wannan shine alaman an gode wa ni'imar Allah. Kada Allah ya baka dukiya a leƙa gidan karuwai a ga suna da shiya nasu da ka ba su na dukiyanka, a leƙa gidajen giya a ga lalle su ma sun samu nasu shiya ɗin na dukiyanka, a ga wani jinin wani da aka zubar, a ga lalle kobonka ya ba da gudunmawa wajen zubar da jini, a duba wani an ci mai mutunci, kobonka ya ba da gudunmawa a wajen.
Duk abin da Allah baya so a tarar da kobonka ya ba da gudunmawa. Shine waɗannan malaman suka ce wa Ƙaruna, wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirata wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wala tubghi al-fasada fil ardi inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Ƙaruna, irin wannan dukiya da Allah ya maka mai yawa ɗin nan, ka nemi lahiranka da ita man, ka nemi lahiranka da ita. Kuma kada ka mance da duniyanka. Ba a ce karka wataya ba, ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka zauna a mai kyau, ka hau mota mai kyau, dabbobi masu kyau, dawakai da menene duka ka yi, amma ba kada ka yi alfahari. Alfahari ne ba a so, amma kada ka mance da lahiranka. Ka kyautata wa mutane kamar yadda mahaliccinka kai ma kyautata maka yayi. Ai da Allah ya ga dama sai ya tattara dukiyanka ya sa ta a hannun wani, amma Allah maɗaukakin sarki ya hana su ya baka. To ka riƙa ɗan yaga wa waɗansu, kana ɗan babba su haka. Wala tabghi al-fasada fil ardi, ka daina barna a bayan ƙasa. Ƙaruna, duk wanda aka bige a Ƙaruna ne ya ɗauko su haya. Duk wanda aka take, Ƙaruna ne, yaran Ƙaruna ne. Duk wanda aka yi wa kaza, kobin Ƙaruna ne, Ƙaruna ne ya biya aka yi kaza. Duk wajen barna, kobin Ƙaruna ne. Kada ka yi haka. Inna Allah la yuhibbul mufsidin. Allah baya son mabarnata irin waɗannan. Yace kai kai kai, innama utitu ila ala ilmin indi. Kar wani ya sa mun baki a dukiyata. Nan dukiyan Allah ya san da ni ne ya bani shi, ko kuma iya business ɗina ne, iya kasuwanci na ne ya bani. Kar wani ya tsoma mun baki. Lokacin da nake shan wahala ina nema, akwai wanda ya taimaka mun ne? Akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza? Babu. Shikenan. Ya je ma don ya nuna musu shi mai alfahari ne, ya sa aka fito da dukkan dawakai aka musu kwalliya, ya sa kaya na zinari da gwalagwalai na alfahari, ya fito yana zaga gari, zai irin fitan nan ya zagayo da ya dawo, ya nuna musu eh shi mai dukiyar nan, kuma kar wani ya sa masa baki. A ranar Allah ya shafe dukiyar tasa da shi ɗin a ƙasa gaba ɗaya. Wanda da suke burin ina masu ne Ƙaruna, da suka gan shi suka ce, kai, Allah ya mana gyaɗar doguwa ashe. A ai gara da ya tafi shi kaɗai. Allah ka yafe mana da muka yi burin ina ma ni ne Ƙaruna, da ni ne aka shafe ashe. To shine malamai suka ce ta ai mun gaya muku. Takaicen takaicewa kenan. Wanda ya gode wa ni'imar Allah in ya masa ita don kansa. Me godiyar ni'imar? Ka ce alhamdulillahi kawai? A'a, kai dukkan waɗansu abubuwa na alkhairi, na charity. Awa kuma kada ka yadda ka kobin ka ya bada gudunmawa wajen barna a doron ƙasa. Wa man kafara, wanda ya wa Allah butulci kuwa, ya riƙa take mutane, ya ce zai yaƙi addinin Allah da dukiyan da Allah ya bashi, zai yaƙi annabawan Allah, zai take mutane, to fa inna rabbi, lallai ubangiji na, ghaniyun, mawadaci ne, karimun, mai karamci ne. Ina fata an gane ko? Na'am.
قال نكروا لها عرشها ننظر أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون. فلما جاءت قيل أهكذا عرشك؟ قالت كأنه هو، وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين. وصدها ما كانت تعبد من دون الله إنها كانت من قوم كافرين. قيل لها ادخل الصرح. فلما رأته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها. قال إنه صرح ممرد من قوارير. قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين.
Masha Allah. Abinda ake so ya samu, ko ba haka ba? Annabi Suleiman sai ya ce bari ya gwada ta, alaihi salam. Kala, sai Annabi Suleiman ya ba da umurni, ya ce nakkiru laha arshaha, Ku ɗan canjawa wannan a karagar nata, kujerar mulkinta, ku ɗan canja mai fenti, ku ɗan canja mai design haka. Nanzur, mu gani, a tahtadi, za ta gane, am takunu min alladhina la yahtadun, ko kuma ba za ta taɓa gane kujerar mulkinta ba. Muna son mu gwada intelligence nata, mu ga a hankalinta da ƙwaƙwalwan da Allah ya bata, mu ga za ta gane. Falamma ja'a, yayin da aka ɗan canja ɗan fenti haka, aka ɗan sake ɗan ƙera shi kaɗan haka, aka ɗan canja shi. Falamma ja'a, yayin da ta zo ɗin, ta iso, ƙila, sai aka tambaye ta, aka ce mata, a haka ba arshuki? Duba wannan kujeran mulki na sarautar nan, ki duba shi da kyau, ki gaya mana na waye ne, kin taɓa ganin shi? Ki duba irin naki ne ko naki ne? Ƙala, ta duba, ta duba, ta ce, kai, ka annahu huwa, kaman dai shi ne, kaman ba shi ba ne, kaman shi ne fa, wannan kujera na ne. Annabi Sulaiman ya ce, wa utina ilma, mu an ba mu ilimin annabci, min qabliha, kafin ma ta zamanto sarauniyar, mu mun daɗe a kujeran annabci. Wa kunna muslimin, mun daɗe mu muna musulmi. Wa saddaha ma kanat ta'budu min dunillah. Bauta wa ranan nan da aqidan bauta ma ranan nan da shedan ya ƙawata mata, wallahi shi ya hana ta musulunta ta bauta wa Allah. Innaha kanat min qaumin kafirin, lalle tabbas kasancewanta mai bauta ma rana, lalle tana cikin mutane kafirai, ta kasance cikin kafirai waɗanda suka kafirce wa Allah. Ƙila laha, bayan nan sai aka ce mata, udkhuli sarha, to shiga cikin fada mana. Ta shiga cikin fadan Annabi Sulaiman. To fadan Annabi Sulaiman ɗin yanda yake, wato an rarike shi gaba ɗaya, aka tona shi, ga ruwa a ciki da kifaye da duk abin da ka sani irin na abuna dabbobin ruwa. To da aka tona fadar gaba ɗaya, sai aka sa wani irin glass haka, gaba ɗaya fadar glass ne, irin wanda baya fashewa. To idan ka shigo fada, akan wannan glass ɗin za ka taka, ya ga ruwa yana juya, ga kifaye, ga abun nan ɗin suna abin nan. To ita ta da aka ce ta shigo ɗin, tana zuwa, hasibathu lujjatan, sai ta ɗauka ruwa ne, rafi, sai ta ɗauka dam ne. Wa kashafat an saqiha, sai ta ɗan ja ɗan riganta sama haka, irin rigansu a baya mai jan ƙasan nan, sai ta ɗan ɗaga shi irin yadda mutum in zai shiga rafi haka ya ɗan ja wandon shi sama kar ya jiƙe. To sai ta ɗan ja ɗan wannan a bayan nata, kayan sarautanta, irin za ta tsumbula kafan a cikin ruwa ne. Da ta taka, sai ta ji ba ruwa ba ne, sai ta ji kawai a'a, glass ne, daɓaɓɓen waje ne, amma kuma ana ganin ruwa transparent gashi nan, har da 'yan kifaye suna tsullawa haka. A'a. Kala, sai ta ce, sai Annabi Suleiman ya ce, da ta ga ai ta ɗan ɗaga a bayanta za ta ce, a kakki damu, ba ruwa ba, ruwa za ki taka ba. Innahu sarhun, wannan wani irin daɓe ne, mumarradun min qawarir, wanda aka yi shi da glass. Qawarira min fiddatin ko qawarir asali shine kwalba, bi ma'ana glass ne aka yi shi da shi, daɓe ne na glass. Kai, sai ta ga inda fada ya dama ma nata, ta tabbata wannan ya fita kawai, ya fita ma komai kawai. Qalat, da ta duba ta ce, rabbi, ya ubangijina, inni zalamtu nafsi, na zalunci kaina. Ya Allah, na zalunci kaina da na zo ina ɓata lokaci da rayuwa ta wajen bauta ma rana. Wa aslamtu, daga yau ya Allah na musulunta, na miƙa wuya ma'a Sulaimana, ga Annabi Sulaimana, lillahi rabbil alamin. Na miƙa wuya na ga Allah ubangijin talikai, na bi Annabi Sulaiman, ina kan aƙidan Annabi Sulaiman, aƙidan addinin Musulunci. Kun ga dukkan annabawan nan fa da manzannin nan da Allah ya aiko musulmai ne. A wajen miƙa wuya ga Allah subhanahu ta'ala musulmai ne. In ka zo kissan Annabi Ibrahim da Annabi Yaqub da ‘ya'yan Annabi Yaqub duka, am kuntum shuhada'a idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu Na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw inna ma hum fi shiqaq. Gashi nan dukkan su musulmai ne. To ita ma ta musulunta, abinda Annabi Sulaiman din yake nema ya me ya samu. Kuma ta yi hikima, ta yi amfani da kwakwalwanta, bata bi ma mummunan shawara na fadawa ba. Da yanzu an rusa garin, an gama da su, an kaskanta su. Amma yanzu garinsu yana nan safe, ba wata matsala. Kuma ta musulunta yanzu, kuma musuluncinta bai hana ta ta zamanto sarauniyan ba. Wataƙila tunda mu a manzo Allah sassar a lokacin manzo Allah ne wataƙila aka haramta a mace mulki, wataƙila har ita ɗin ma. Amma yanzu tunda ta musulunta za ta koma karagar mulki, ko kuma ta zamanto ƙarƙashin Annabi Suleiman yanzu, amma bai rage ta daga darajanta da kimanta ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi ke cewa khiyarukum fil jahiliyyati khiyarukum fil islam idza faquhu. Yawa darajan da kake da shi, da mukamin da kake da shi, da mulkin da kake da shi, da sarautan da kake da shi a jahiliya kafin zuwa musulunci, in ka musulunta ka karɓi musulunci makana nan akan sarautanka. Amma in baka musulunta bane, to musulunci zai gama da fadarka, ya kama ka a matsayin fursunan yaƙi kawai. Amma yanda kake mai daraja a cikin al'ummanka, to haka nan in ka musulunta you remain, za ka zama cikin al'ummanka da wannan darajan. Musulunci ba zai rage maka kimanka ba. Ina fata an gane ko? To Allah Ubangiji ya mana muwafaka, ya mana dace. Na ga muku a cikin kissoshin nan, waɗannan ayoyin da muka karanta zuwa wannan, gobe za mu extracting ayoyin da suke nuna aikin jarida ko? Na faɗa jiya da yadda ake ɗauka labaru, da yadda ake tantance labaru, da yadda ake tace su, da yadda ake ba da su, da yadda ake duka za mu ji daga waɗannan ayoyin. Za mu zo gobe sai mu cicciro waɗannan bayanan a ciki da yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ƙara rayuwa albarka, ya sa a gama da duniya lafiya. Akwai takardu guda biyar a hannuna yanzu. Ta farko tana ce, assalamu alaikum, Allah ji kan magabatan malam, Allahumma amin. Malam, tambaya ta ita ce, mace ce take so ta je aikin hajji da kuɗinta, sai mijinta ya ce ba za ta je ba sai dai ta biya mishi su je tare, ko ta bari idan ya samu kuɗi ya biya su je. To wannan zan iya cewa babu laifi tunda shine muharraminta. Shine muharraminta, yana daga cikin sharuɗan zuwan hajjin mace a samu muharrami. A samu muharrami, duk da cewa yanzu ana zuwa hukumar alhazai su take kulawa da abin nan da mata idan suka je, suna kulawa da su, suna sa su, amma idan ya ce ba zai yadda ba, bai yadda ba sai da shi, wannan la ba'asa, babu laifi, kaman bai yi laifi ba, Allahu a'lam. Ya akwai ƴan uwa malamai da suka ji wannan fatawa tawa akwai kuskure, za su iya turowa su je akwai gyara gashi gashi, kuma insha Allahu zan zo in warware, zan zo in warware insha Allahu. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Saboda muharram yana daga cikin sharuɗan zuwan aikin hajjin mace. Idan ya ce bai yadda ba sai da shi, kafan shi, kafanta kafan shi, to wannan la ba'asa, bai zalunce ta ba. Allahu a'lam. Takarda ta biyu tana ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya, Allahumma amin. Malam, tambaya ta ita ce, menene hukuncin sallan wanda ya ga al'auran wani yayin da ya ɗago daga ruku'i? Ina yake kallo kenan da yake sallah? Fi sabilillahi. Ai da aka je ka kalli wajen sujada. Eh, to ba mu san dai al'auran da yake nufi ba, wataƙila bayan shi, ƙugun shi nan, irin masu ass down ɗin nan, wataƙila wani yana gaban shi ya ɗago ruku'i ya ga wandon ya zame har nan. To wannan babu wani abu insha Allahu, sai a masa nasiha ko a taɓa shi bayan sallah, kai kuma sai ka kau da idonka kai ta sallanka. Allahu a'lam. Waɗannan su ne abin da ya sauƙaƙa a yau. Fasubhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tafsirin Alƙur'ani mai girma kenan tare da Sheikh Dr. Adam Tukur Almanar daga masallacin Almanar da ke cikin garin Kaduna.
Wanda Alhaji Garba Sunusi Ɗantata na gidan man MRS da ke titin Ali Aqilu a jihar Kaduna ya ɗauki nauyin kawo muku fi sabilillah.